La taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Wannan kamar mu ce wata togaciya ce ake so mutum musulmi ya sanya wa kansa a cikin tsarin maganganunsa da kuma alƙawuran da zai dinga ɗauka da abin da zai faɗa da harshensa na cewa ga wani abu da yake sa rai cewa zai faru ko zai aikata nan gaba, na cewa duk abin da za ka yi to ka jingina lamarin ga mashi'ar Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana, idan Allah ya yarda zan yi kaza, in Allah ya nufa zan aikata kaza, in Allah ya ƙaddara zan yi kaza. Irin wannan shine ladabtuwa da cewa ka nuna a magance a aikace cewa kana mai sakankancewa da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, kuma mashi'arsa ita ce komai, domin in ya ga dama ne zai baka damar da za ka yi, in bai ga dama ba kai kam dama baka da dama, domin wa mata sha'una illa an yasha Allah. Babu wani abu wanda za ku nufata ku tashi a kansa ku yi, ballantana ya cimmu sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa a kansa. Al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo hadithi ingantacce a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar wanda aka rawaito daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa ya ce Sulaiman bin Dawud alaihi salatu wassalam, ma'ana Annabi Sulaiman, wata rana sai ya ci alwashi, sai yake cewa a daren nan la'atufannan lailata ala 70 imra'a, mata na guda 70 yau ɗin da daddare gaba ɗaya sai na kewaye su dukka, sai na taki waɗannan iyalai nawa. Wa fi riwayatin, a wata riwayar 90 imra'a, a wata riwayar ya ce matayensa guda 90, a wata riwayar aka ce mi'at imra'a, matayensa guda 100. Yayi alƙawari, yayi alwashi cewa a wannan daren gaba ɗaya sai ya kewaye ɗakunansu. Sai aka ce da shi, ka ce insha Allah, sai bai faɗa ba. A wata riwayar aka ce mala'ikan da yake tare da shi ne ya ce mishi kul insha Allah, sai bai furta wannan kalma ta insha Allah ba. Fatafa bihinna falam yalid minhunna illa imra'atun wahidatun nisfa insan. Ya kewaye su ɗin gabaki ɗaya, amma kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji babu wata mace a cikinsu da ta samu juna biyu sai mace guda ɗaya, ita ma kuma da ta tashi rabin mutum ta haifa, ma'ana ta yi ɓarin wannan ciki ɗin. Bayan shi ga alwashin da ya na cewa zai kewaye matan nan kuma kowace za ta samu juna biyu kuma za ta haifa masa ɗa wanda yake zai kasance mujahid ne fi sabilillah, mai ɗaukaka kalmar Allah. To amma da aka ce mishi ce ne insha Allah, cikin ƙaddarawar Ubangiji bai faɗa ba, sai ya zamanto wannan abun da ya nufata, wannan burin da ya tafi da shi, wannan alwashi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa hakan ba zai auku ba. Wanda wannan shine kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana aka jefa masa akan kujerar mulkinsa ko akan gadon baccinsa jasadan, gangar jiki babu rai, na ɗan ma ba a same shi cikakke da za a ce gashi ɗa mutum guda ba. Thumma anab, Allah ya ce sai ya juyo, sai ya gane yayi kuskure, ya gane yayi ba daidai bai nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki ya koma zuwa gare sa.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.